Kaga a doka, in ana zargin mutum da kisa, ko ya zo ya ce ni na aikata, a doka alkali in ya je zai rubuta not guilty ne, zai rubuta cewa ba shi ya aikata ba, dan ba a admission a hukuncin kisa in aka je kotu. Wai ba za a je kotu ba ne a gabatar da ita, sai ta ce ni na kashe shi, sai alkali ya rubuta ita ta kashe, sai a rufe case ɗin a tashi. Ba haka ake ba. Abin da ake a dokar, wato tuhumar kisa, in aka kai mutum gaban kotu, yana da dama uku ne. Idan aka karanto mai laifi, aka ce ka aikata ko baka aikata ba, ko kuma me zaka ce, in ya so zai ce ban yi ba, alkali zai rubuta cewa not guilty. Idan ya so zai yi shiru, nan ma alkali zai rubuta not guilty. In zargin abin da capital punishment ne, abin da zai kai a kashe mutum ne a doka, in ya ce na aikata ma, not guilty ake rubuta, alkali ba zai rubuta cewa an ansa ba. Sai a buƙaci ɓangaren masu gabatar da ƙara su kawo duka shaidun da ake buƙata. Kuma shi yasa bayanin da SP Kiyawa yana da amfani, don duk da ta ansa, in aka je kotu sai an buƙaci 'yan sanda da lauyoyin gwamnati masu gabatar da ƙara sai sun gabatar da gaba ɗaya shaidar su, sun gamsar da kotu cewa lalle lalle wannan amsawar da ta yi, ga kuma shaidun da suke tabbatar da cewa gaskiya ne. Ban san, barista, ko dokar ta canza ko akwai abin da na yi tuntuɓe ba.
A haka ne, malam.
Har yanzu dai masana shari'a da 'yan jaridu na ci gaba da sharhi da fashin baƙi kan batun kisan da Hafsat Chuchu ta yi wa ɗan aikinta kuma abokin kasuwancinta, inda a cikin wannan bidiyon fitaccen lauya kuma barista, wato Abdu Bulama Bukarti, ya bayyana cewa a idon doka, ko da a ce ita wannan Hafsat Chuchu ta yadda cewar ita ce ta kashe wannan matashi, to a gaban kotu ba za ta yadda da hakan ba har sai lauyoyin gwamnati da kuma lauyoyin da suka shigar da ƙara sun bayyana cikakkun gamsassun hujjoji ga kotu kafin kotu ta kai ga yanke hukunci. Sai dai a nasu ɓangaren malamai da kuma al'ummar gari na ganin cewa ya kamata, tunda ta riga da ta amsa cewar ita ta yi wannan kisa, to a yi mata adalci wajen yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata, yayin da a gefe guda waɗansu kuma ke ganin cewar bai kamata a ce an yanke mata hukunci ba tunda tana da larurar taɓin ƙwaƙwalwa, kamata ya yi a tausaya mata a kuma nema mata magani dangane da wannan larura. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin mai kuke buƙata a yi?